Ƙiyayyar Shaiɗan ga Annabi Adam da zuriyarsa ƙiyayya ce daɗaɗɗiya sananniya tun daga lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, ya sanar da shi sunayen abubuwa, sannan ya karrama shi, ya umarci mala'iku da su yi masa sujjada. Shaiɗan Iblis ya ce wa Allah ba za ta saba ba, inda ya rufe ido da toka, ya buɗe fuska da toka, ya nuna cewa sam ba zai yiwu ya sujjada ga abin da aka halitta da ƙasa ba. Wanda ta dalilin haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tsine masa, ya kore shi daga rahamarsa. Daga nan shaiɗan ya ci alwashin sai ya faga bayan Annabi Adam da zuriyarsa. Ya nuna cewa tunda Allah ya yi alkawarin zai sa shi a wuta, to hankalinsa ba zai kwanta ba har sai ya gan shi tare da ‘ya'yan Annabi Adam a wutar jahannama. Ya ce, ara'aitaka hadha alladhi karramta alai la in akhartani ila ajalin qaribin la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ya ce wannan da ka fifita a kaina, lallai ne in har ka jinkirta mun zuwa ga wani ajali makusanci, wallahi sai na halakar da zuriyarsa banda ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wannan shine abin da ya ta kasancewa tun daga lokacin da ya fito da Annabi Adam da kansa daga aljanna bayan ya ƙawata masa ya ci wannan itaciya. To har izuwa yau shaiɗan bai gushe ba yana bibiyar ‘yan adam yana cutar da su. Yiwuwar shaiɗan ya auri mace har su haihu abu ne tabbatacce a shari'a. Malamai sun tabbatar da hakan, sai dai auren mutum da aljani abu ne wanda yake haram. Wannan ce ta sa duk sanda aljani ya sadu da mace ba a cewa sun yi aure, ana kiran hakan da suna zina. Namijin dare shine aljanin da aka fi sani da aljinnul ashiq, wanda shine jinnul ashiq wanda aka fi sani da namijin dare. Abu ne wanda yake mai hatsarin gaske ga 'ya'ya mata. Aljani yana da ikon ya kwanta da mace, ya sadu da ita irin yadda ɗan adam namiji yake saduwa da mace kuma ta samu gamsuwa da shi. Hakan yana iya bayuwa ma ga har su hayayyafa, kamar yadda ita ma macen aljana tana iya zuwa ta sadu da namiji ɗan adam ya samu gamsuwa da ita irin yadda yake samun gamsuwa da mace ta ɗan adam, har ma ta kai ga sun ainihin wato hayayyafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da yiwuwar shaiɗan ya shiga jikin mutum a cikin hadithi ingantacce cikin Sahihul Bukhari daga hadithin Ali bin al-Husayn Zainul Abidin daga Safiya bintu Huyay matar manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka Imamu Muslim ya fitar da hadithin daga hanyar Anas ibn Malik, manzon Allah ya ce inna shaytana yajri min al-insani majrad dam. Lallai ne shaiɗan yana gudu a jikin ɗan adam inda shaiɗan inda jini yake gudu. Za mu iya cewa majarar dami inda jini yake gudu, ko kuma mu ce yanda jini yake gudu, duka fuskoki biyun za mu iya faɗi. Wannan dalili ne akan shaiɗan zatinsa yana iya haɗewa da zatin ɗan adam. Abu na biyu da ke ƙara tabbatar da hakan, akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda al-Imamu Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafinsa a cikin Sahihu Ibn Hibban. Daga Abi Huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'tarada ash-shaytanu fi musallai fa akhadhtu bi halqa fa khanaqtuhu hatta wajadtu barda lisanihi ala kaffi. Yace manzon Allah ya ce shaiɗan ya sha gabana ina cikin sallah. Yayin da ya zo gabana sai na kamo shi da wata sarƙa, na shaƙe shi har sai da na ji sanyin harshensa a jikin tafin hannuna. Manzon Allah ya ce walaula ma kana min da'wati akhi Sulaiman, ba dan addu'ar da Annabi Sulaimanu ya riga yayi ba, ya ce wa habli rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Ubangiji ka bani mulkin da ba zai cancantu ga wani ba a bayana. Banda waccan addu'a da Annabi Sulaimanu yayi, manzon Allah ya ce da na kama shi la asbaha muthaqan, da ya kasance ya wayi gari ɗaurarre, an ɗaure shi, tanzuruna ilaihi, kuna ganinsa. Wannan hadisi yana nuna mana zai yiwu ɗan adam ya taɓa jikin aljani ya ji ya riske shi ya ji ya taɓa shi, kamar yadda shi ma zai yiwu ya taɓa mutum ya riske shi ya ainihin ya ji ya taɓa shi. To wannan dalili yasa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam, wanda babu wani alkhairi da zai amfanar da mu face ya nuna mana, babu wani sharri da zai cutar da mu face ya Ainihin wato nuna mana shi, ya tsoratar da mu da karas. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Haƙiƙa manzo ya zo muku daga Ubangijinku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku a wahala yana damun manzo sallallahu alaihi wasallam, har sai ya bayyana muku, ya tsoratar da ku, ku kiyaye shi. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne a gare ku, ma'ana dukkan wani abu da zai amfanar da ku sai ya nuna muku, sannan ya kwaɗaitar da ku akan wannan abu. Bil mu'minina ra'ufur rahim, game da mu'minai manzon Allah mai rahama ne, mai jin kai, mai tausayi ne, mai jin kai, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa shaiɗan yana iya zuwa ya sadu da mace, ya kwanta da ita har ta kai ga sun haihu, ta kai ga sun haihu daga wannan jima'i da shaiɗan yayi da wannan mace. To sai dai manzon Allah ya bayyana mana garkuwa da yanda za mu kuɓuta, mu tsiratar da kanmu da matanmu daga wancan kwartanci na Iblis, iyazan billah. Mu saurari babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana bayani akan haka.
Allahumma jannibni shaytana wa jannibi shaytana mimma razaqtana ko ma razaqtana. Ya Allah, na fara mu'amala da matata da sunanka, kai ka halatta aure. Allah, ka nisanta shaiɗan daga gare mu ni da matata, kuma ka nisanta shaiɗan daga abin da zaka azurta mu. Ai Maryam lokacin da mahaifiyarta ta haife ta tace me? Inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Tace Allah, na sa mata Maryam, kuma ina neman ka tsare ta, ka tsare zuriyarta daga shaidani abin jefewa. To da haka sai ai wannan addu'a, amfaninta dan da za a samu can da Allah yake gaya mana a suratul Isra, wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum. Duk wanda zai mu'amala da matarsa bai karanta wannan addu'a ba, tare da shaidan za su yi jima'in, kuma daga maniyin shaidan da nasa za a ɗiba a ƙera ɗan. Idan aka ƙero ɗa, ɗaya babansa Iblis, ɗaya babansa mutum, shi ne za ka ga iblishin yaro malam. Ya ƙi sallah, ya ƙi makaranta, ya zama kangararre, ya dame ka, ya damu uwar, ya damu unguwar, ya damu garin. A dinga fatan Allah ma ya kawo wani musifa ya tafi da wannan yaro, saboda ubansa biyu ne, ɗaya a fili ɗaya a ɓoye. To rashin yin wannan addu'a, shaidan zai samu ƙofar da zai tarayya da mutum. Wa sharikum, kaga ya ce kai tarayya da su fil amwali, a wajen neman kuɗi in ba sa nema ta hanyar halal, wal auladi, kai tarayya da su wajen saduwa da iyalansu su samu ɗa kangararru. So da in mutum ya wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shaidan ba zai samu nasara kan ɗan ba.
Haƙiƙa wannan bayani na malam haka yake. Idan ka duba irin kangarar da wasu 'ya'yan suke, sai kai ta mamaki, anya kuwa waɗannan 'ya'yan adam ne zalla? Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kyauta. To haka kamar yadda aljana take, aljani yake auren mace, to haka ake samu kuma aljana mace ta auri namiji. Akwai wani bawan Allah kwanan nan ba da jimawa ba muke tattaunawa da shi. Wannan bawan Allah matarsa ta mutu shekaru da dama da suka shuɗe, amma bai aure ba, gashi ya fara manyanta. Da ni da shi nake ba shi shawara akan yayi aure, sai ya nuna mini cewar ai shi duk ya tsani mata, har yanzu ba zai samu macen da take za ta zame gurbin matarsa ba. Duk wanda ya je wajenta da zarar ya yi zuwa ɗaya biyu sai ya je ya tsane ta. A yanayin bayanan da ya muni sai nake cewa da shi, amma fa wane ina ji maka tsoro kada ya zama na cewa aljanu su suke hana ka yin wannan auren. Ina ji ma tsoron kada fa wata aljana ta zo ta riƙa zuwan ma da surar matarka a cikin bacci. Yana kada baki sai ya ce da ni, ai ko a yau ne niyyar in ga matata a cikin bacci sai na gani. Da yawa irinsu za ka same su suna yawo ba hijabi, domin a wajensu sanya hijabi ƙauyanci ne. Shafe-shafe wato bleaching da sunan nema wa kai kyau. Wasu hodojin da mata suke sawa za ka ga sun fi kama da dodanni yayin da suka sa, tare da bleaching da suke.
Ƙarin gashi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa masu yi. Jin kaɗe-kaɗe da rairaye, musamman irin rairayen da mata suke yi a gidajen biki, a gaban maza mata su riƙa rawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana hakan. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da suke taimakawa aljanu su auri mace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu da kiyayewarsa. Babban abin da mutum zai yi ya kuɓuta daga sharri irin wannan shine yawan tunawa da mutuwa. Lazimtar karatun Alƙur'ani, yawaita yin zikiran safe da yamma, kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala zahiri da batini gwargwadon iyawa, ƙoƙarin tafiya akan tarbiyya ta addinin Musulunci tare da nisantar munanan ɗabi'u na Yahudu da Nasara da sauran maƙiya Allah da sauran jahilai waɗanda ba lahira ce a gabansu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kariya da kariyarsa, ya ba mu tsarewa da tsara. Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.